Bin titi wannan ba zai kai mu ko ina ba. Allah, wannan ba zai biya mana buƙata ba. Mu musulmai ne. Allah ya ce mana iza same ku rasa yadda za ku yi, ku yi alola, ku shiga masallaci. Duk wanda ya yi muku abu, wallahi, wallahi, duk wani, wallahi da musulman Najeriya za su haɗa kai, masu mana mulki, wallahi muna jifansu da wa ma ramaita iz ramaita, wallahi ba su kwana uku ka gani. Ai mu ke da bam mu. Duk mun manta da wannan. Wanda yake da Qur'ani, wanda yake da asma'ullahi husna, me zai dame ka? In ma wani kake so ya mutu ma, ga alhaikum takasuru. Amma ka je kana wani zanga-zanga, me zai biya ka da shi? Kuma wannan bala'i da Allah ya kawo mana, idan muna cewa Tinubu shege ne, gwamnan ne da shege ne, Danato shege ne, kai ba shege ne. Yanzu da aka ce a ƙara, Allah bai ce a ƙara ba. Kawai an yi zanga-zanga kwana 3, kwana 5, amma an ka taɓa abu ba zai taɓu ba. Kwana 3 nan da aka yi ana zanga-zanga, duk abin da kake siya naira 10 ya koma naira 30. Kuma gwamnati ba ta ƙara komi ba, mu ne kawai saboda mugunta. Ana sai da mai 600, 700, amma da aka dawo sai ana sai da mai 1000, 1200. Ta ina za mu zauna lafiya? Ga babban zanga-zanga da za mu yi, talauci ya dame mu. Ai babban zanga-zanga mu, mu ɗauko Ƙur'ani. Babban zanga-zangan mu kuma mu shiga masallaci. Kaga Jigawa, kaga Potiskum, Yobe, kaga Maiduguri, ana wannan zanga-zanga, su gwamnatocinsu ba su yadda ba. Haka mutanen gwamnan Jigawa ya tara alarammomi miliyan, na Yobe miliyan, na Maiduguri miliyan, Ƙur'ani kawai suka ta yi. Mu mun yi wannan ba haukan banza ba, saboda Allah da Annabi. Yanzu nan ba muna kuka Allah ya kawo ruwa ba? To yanzu da Jigawa da Bauchin da Potiskum roƙo suke Allah ma ya dakatar da ruwa. Abinda fa mu muke nema yanzu su suna nema. Me ya jawo haka? Addu'a. Ai Annabi yana cewa addu'a saiful mu'mini. Ga mu da addu'a, ina ruwanka da zanga-zanga? Wallahi in ka riƙe tasbih shikenan. Duk wanda yake so ya buwaye ka, ka haɗa shi da tasbih an gama. Ba zai biya buƙata ba. A koma wa Allah, kuma a bar ƙarya, a bar saba alƙawari, kuma a daina hasada, kuma a daina cin naman juna. Yanzu ka ga zaman mun nan, wani na nan na zagin wani. Hatta ni ɗin nan yanzu wani na nan yana kallo na yana zagi na. Shege, ba yadda za ka yi da ni. Sai ran da Allah, ni ma ba yadda zan yi da kai. Sai ran da Allah ya saka mutu. Baka isa ka ga bayana ba tunda Allah bai ga bayana ba. Ban isa in ga bayanka ba tunda Allah bai ga bayanka ba. Shikenan. Amma wannan abun yanzu yana cikin mu. Wannan na nan yana zagin wannan, wannan yana zagin wannan, kuma inda za ka bincika ba komai a tsakanin, amma yana jin haushin shi. Ana cewa shi akar makallahu, ko yana ganin shi da riga mai kyau, ko yana ganin shi kullum yana cikin dariya, yana zaton bai cikin matsala. Shi kenan, haushin juna muke yi. Kuma duk wanda ka taba a cikinmu, kowa yana da girman kai. Kowa a dai ce shi shine wani. Wallahi da mun ɗauki halin sahabbai, wallahi ba za mu yi wannan talaucin ba. Amma muna jin haushin juna, ba ma taimakon juna. In ma mutum zai taimake ka, sai ya taimake ka da abin da bai da amfani. In ya san abin amfani ne, ba zai maka ba. In ya hango ka daga can nesa, can kwancan kwalbatin kana zuwa, tun daga nan zai ɗauke ido. Wani ma in iskanci ne, kana zuwa da ka zo sai ya ƙi bara, alo? Eh, kaza, alhali wai kai ne bai son magana da kai. Ya za a yi mu zama na Allah, saboda Allah da Annabi? A hakan za ka ce Allah ya maka, ya biya buƙatar ka?
Ya kamata yan uwa mu dawo da hankalinmu.